A cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, wato 5:30 kenan agogon GMT. A cikin shirin za ji cewa jirgin ƙasa mai silke ɗauke da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya shiga Rasha hanyarsa ta ganawa da shugaba Putin. Ambaliyar ruwa ta haddasa mutuwar mutum akalla 2,000 a Libya. A Najeriya, wata sabuwar gardama ce ta kaure tsakanin jam'iyyar APC da PDP kan wasu zarge-zargen ganin hatimin jam'iyyar APC a takardun kotun hukuncin da aka yanke kan zaɓen shugaban ƙasa.
Shi kundin dama mu ba mu yarda da shi ba, gaba ɗayan shi muna zargin shi, kuma muna so su fito su yi muna bayani dalla-dalla su gamsar da Najeriya ta ya aka yi ya fito.
Shakkiyanci ne da gangan domin kawai a gwara kawunan mutane, a ruɗa su su kasa fahimtar gaskiyar magana.
A Ghana ma jam'iyyar hamayya ta NDC ce ta mayar da martani ga shugaba Nana Akufo-Addo da ke nuna matuƙar rashin jin daɗinsa da wasu furuci na tsohon shugaban ƙasar John Mahama kan wasu zarge-zarge da ya ce masu matuƙar haɗari ne.
Cikin wannan martani ba mu ga inda ya iya ya tsaya dindindin ya nuna cewa wannan zarge da tsohon shugaban kasa ya masa ba haka nan ba ne. Sai dai kawai ya ce bai kamata tsohon shugaban kasa ya yi wannan magana ba.
Shirin zai kai mu har jamhuriyar Nijar, inda takunkuman da aka kakaba wa ƙasar ke haifar da cikas ga ɓangaren haƙo uranium. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Jirgin ƙasa mai silke ɗauke da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya shiga Rasha a hanyar ganawa da shugaba Putin. Koriya ta Kudu da Japan sun ba da rahoton cewa jirgin Mr. Kim ya isa garin Khasan da ke gabashin ƙasar kuma tuni ya doshi Vladivostok. Wannan shine karo na farko da Mr. Kim ke fita zuwa wata ƙasa ta ƙetare a cikin shekara 4. Amurka ta nuna matuƙar damuwarta kan yiwuwar Koriya ta sayarwa Rasha makaman yaƙar Ukraine. Sannan ana zargin Mr. Kim zai nemi taimakon Rasha a fannin abinci da kuɗaɗe da fasahar ƙirƙirar makamai. Ambaliyar ruwa ta haddasa mutuwar mutane akalla 2,000, sannan da dama sun ɓata bayan wata mahaukaciyar guguwa da ke tafe da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ta ɗaiɗaita yankin gabashin ƙasar Libya.
The worst affected place was the port of Derna, where two dams
Wakilar BBC ta ce tashar jirgin ruwan Dana na daga cikin yankunan da ambaliyar ta fi wa illa, inda rahotanni ke cewa madatsun ruwa biyu da gadoji biyu sun balle. Galibin birnin ya koma ƙarƙashin ruwa. An ƙaddamar da dokar ta ɓaci a yankin tare da ayyana zama makoki na kwanaki 3. A yanzu haka rahotanni na kuma cewa guguwar ta doshi yammacin Masar. An yi ta suka a Morocco kan yadda mahukuntan ƙasar ke tunkarar ibtila'in girgizar ƙasar da ta afka musu a ranar Juma'a, wanda bayanai a yanzu ke nuna cewa ta hallaka mutum 2,800. Manyan abubuwan ɗaga nauyi sun soma isa yankunan ƙauyen ƙasar da ke tsaunin Atlas inda girgizar ƙasar ta fi muni.
People who try and pull people from the rubble, but also
Wakilin BBC kenan ke cewa amma a yankuna da dama na ƙauyuka 'yan gari ne ke ta haƙo ɓaraguzan gine-gine domin aikin ceto. Mati Monjib na ƙungiyar kare haƙƙi ta Human Rights da ke Rabat ya shaida BBC cewa ya gagara fahimtar abin da ya sa gwamnatin ƙasar bata faɗaɗa neman taimako daga ƙetare ba. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. A yau Talata kotun koli a Isra'ila za ta yi wani zama irinsa na farko a tarihi kan sauye-sauyen da gwamnatin ƙasar ke son kawowa a fannin shari'ar ƙasar da aka shafe tsawon watanni ana zanga-zanga. Wannan ne karo na farko tun samar da ƙasar Isra'ila da alƙalai 15 na kotun koli za su zauna a lokaci guda domin sauraron ƙorafe-ƙorafen da aka shigar kan manufar gwamnati da ake ganin bai dace ba. Dubban mutane sun fantsama a birnin Kudus a ranar Litinin suna zanga-zanga tare da ambato cewa wannan garan bawul ƙoƙari ne na tauye 'yancin Isra'ilawa.
I want to live in a democrat country.
Wata 'yar ƙasar kenan ke cewa burina shine rayuwa ta 'yancin demokradiyya, irin wannan fata gare ni kan 'ya'yana da kuma jikoki. Kotu ta wanke 'yar jaridar nan ta Philippines da kamfaninta Maria Ressa daga zargin kaucewa biyan haraji da gwamnatin tsohon shugaba Rodrigo Duterte ta gabatar a kanta. Matar da ta lashe lambar yabo ta Nobel da ƙungiyar ta Rappler sun yi nasara a shari'ar da ke tuhumar su kan laifuka biyar masu alaƙa da kaucewa biyan haraji. Sai dai duk da haka an ɗaukaka ƙara a kanta kan zargin ɓata suna wanda ke iya kaiwa a yanke mata hukuncin ɗaurin shekara 6 idan an tabbatar da laifin. To sai dai ta musanta dukkanin waɗannan zarge-zarge. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To.
Madalla, za mu soma rahotanni ne daga Libya, inda kamar yadda kuka ji ko watakil a cikin shirin, aƙalla mutum 2,000 ne suka rasa rayukansu da dama kuma suka ɓace bayan wata mahaukaciyar guguwa mai tafa da mamakon ruwan sama ta haddasa ambaliya a yankin gabashin Libya. Ruwan ya janyo mummunar ambaliya tare da zabtarewar ƙasa da kuma lalata gidaje da tituna da dama a yankin. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Zuwa yanzu dai rahotanni na nuna cewa wajen da wannan ambaliya ta fi wa ɓanna shine birnin Dana mai tashar jirgin ruwa, inda madatsun ruwa biyu da kuma gadoji huɗu suka rushe, kuma galibin birnin na cikin ruwa tsundum. An ayyana yankin a matsayin wanda mummunan bala'i ya afka tare da ayyana kwana 3 na makoki. Bayanai sun nuna cewa abu ne mai wuya a iya bayyana yawan mutanen da suka halaka saboda babu hanyoyin sadarwa ga kuma rashin tartibiyar gwamnati sakamakon yaƙin da aka yi wajen shekara 10 ana gwabza tsakanin manyan abokan gaba biyu wanda ya tagayyara al'amura. Sojojin ƙasar ta Libya bakwai ne aka bayar da rahoton sun ɓace a lokacin da suka je aikin agaji. Jami'ai a gabashin ƙasar da ke ƙarƙashin ikon gwamnatin da ƙasashen duniya ba su amince da ita ba sun ayyana dokar hana fita yayin da suka bayar da umarnin rufe makarantu da shaguna. Su ma biranen Misrata da Benghazi da Sus da kuma Almarj da ke gabashin ƙasar dukkaninsu lamarin ya shafe su. Tun a ranar Lahadi ne dai mahaukaciyar guguwar mai tafa da ruwa da aka yi wa lakabi da Daniel ta sauka a ƙasar ta Libya. Masana kimiyya dai daman sun yi gargaɗin cewa sauyin yanayi na duniya na nufin za a samu ƙaruwar tururi a lokacin bazara, wanda hakan zai haddasa mamakon ruwan sama da iska. Yanzu dai wannan mahaukaciyar guguwa mai tafa da mamakon ruwan sama ta isa yammacin Masar. Ma'aikatar harkokin wajen Turkiyya ta ce za ta tura jiragen sama uku da za su kai ma'aikatan agaji da kuma kayan taimako zuwa ƙasar ta Libya. Tun a shekara ta 2014 ne da ƙasar ta Libya ke ƙarƙashin mulkin abokan gabar biyu bayan kashe daɗaɗɗen shugaban ƙasar Muammar Gaddafi a shekara ta 2011.
An gaida Muhammad Annur Muhammad. To idan muka je Najeriya, batun na siyasa ne, inda wata sabuwar gardama ta kaure tsakanin jam'iyyar APC mai mulki da kuma babbar jam'iyyar hamayyar ƙasar wato PDP bayan bayyanar wani kundi da ke kunshe da cikakken bayani akan hukuncin da kotun sauraron korafin zaɓen shugaban ƙasa ta yanke, wanda ke ɗauke da hatimin jam'iyyar APC. Jam'iyyar PDP dai na zargin cewa APC ce ta tankwara hukuncin, kuma wannan ne yasa aka tsara yadda hukuncin zai kasance har ma ya fito da hatimin. Amma APC ta musanta, tana cewa ita ce ta buga hatiminta a jikin hukuncin bayan kotun ta baiwa kowace jam'iyya gangariyarsa ba tare da hatimin ba. Da haka PDP zargi take yi irin na ganganci. Ga rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana.
Jama'iyyar PDP ta ce ta tsaya tsam ta yi nazarin kundin da ya ƙunshi cikakken bayanin hukuncin kotun sauraron korafin zaɓen shugaban ƙasar. Kuma a ƙarshe ta ƙare da dasa ayoyin tambaya akan abubuwan da ta gani tattare da kundin, wanda ya sa take zargin cewa jama'iyyar APC ta yi uwa da makarbiya wajen tsara hukuncin yadda take so. Kuma kamar yadda mataimakin kakakin jama'iyyar PDP na ƙasa Ibrahim Abdullahi ke cewa, wani hatimin APC da ke jikin kundin hukuncin ya tabbatar da zargin da PDP ke yi cewa dama can hukuncin da kotun ta yanke na je kana yi ka ne kawai.
Muna zargin cewa alƙalansu sun riga sun san makoman zaɓen, domin tambarin fitarwan ya nuna da cewa suna da masaniya akan abin da alƙalan suka fitar. Wannan kuma za a same shi ne daga kwamfutan wanda yana da masaniya. Shi muke kalubalantar cewa ita ina ne suka samu wannan hujja, me ya tabbatar musu da wannan matsaya na cewa su ne suka yi nasara ko suka samu galaba kafin ainihin shari'an da kanta a fito da ita. Kwana ɗaya kafin hukuncin karan kanshi, idan ka duba kwanan watan da ke a jiki, wanda ya saba mu tunanin mu karan kanmu, shine muke neman su fito su walwale muna su.
Menene matsayin ku kenan?
Shi kundin dama mu ba mu yarda da shi ba, gaba ɗayan shi muna zargin shi, kuma muna so su fito su yi muna bayani dalla-dalla su gamsar da Najeriya ta ya aka yi ya fito.
Sai dai jama'iyyar APC a nata martanin ta ce PDP rikici kawai take yi irin na ganganci. Malam Bala Ibrahim shine daraktan yada labaran jama'iyyar APC.
Shakiyanci ne da gangan domin kawai a gwara kawunan mutane, a ruɗa su su kasa fahimtar gaskiyar magana. Amma ita jam'iyyar PDP ta san cewa ba haka abin yake ba. Ita kotu wacce ta yanke hukunci, duk lauyoyin da suka gabatar da ƙara a gabanta, ta aike musu da hukuncin da ta yanke, tabbataccen hoton takardar da aka rubuta abin a kai. To APC da samu wannan sakamako, Presidential Campaign Council na shugaba Bola Ahmed Tinubu da suka tashi buga wannan takarda da ta zo daga kotu, Sai suka buga a kan takardar da ke da hatimin jam'iyya. Amma ita PDP idan za ta faɗi gaskiya, ai sai ta faɗa cewa ga yadda aka turo mata daga kotu, babu wannan hatimi na jam'iyya.
To me yasa ita APC ta buga a takardarta daban bayan asali babu wannan?
To ai wannan ra'ayi ne, su kotu za su je su ce a wannan takardar mu mun ga da tambarin APC, don haka muna tuhuma, ba mu yarda da shi ba. Sai kuma kotu ta yi hukunci akan idan su ne suka yi ƙarya suka ce kotun ce ta turo musu da wannan, to za a yi ya ƙure.
A ƙarshen makon da ya wuce ne kotun sauraron ƙorafin zaɓen shugaban ƙasar ta yanke hukunci akan ƙarar da jam'iyyar PDP da Labour da kuma APM da 'yan takararsu suka kai gabanta, inda suka kalubalanci nasarar da Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC ya samu a zaɓen da aka yi a watan Fabrairun da ya wuce. Amma hukuncin da alƙalan kotun suka yanke ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Haruna Tsammani sun tabbatar da nasarar Bola Tinubu. Kana a ƙarshen makon ne kotu ta danƙa wa jam'iyyu da 'yan takarar kundin bayanin hukuncin. Da jam'iyyar PDP da Labour dai duka sun ce ba za ta sabu ba, za su ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli. Amma APC ta ce ya kamata su daddara su haɗa kai a raya ƙasa. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To a nan kuma Majalisar Wakilan Najeriya ce ta aikewa ko in ce ta aikawa hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA wasiƙar tuhuma kan kuɗaɗen da hukumar ta kashe daga shekaru 10 zuwa yanzu. A cewar kwamitin majalisar mai kula da agajin gaggawa da kare aukuwar bala'o'i, akwai gagarumar ayar tambaya kan yadda hukumar ke sarrafa kuɗaɗen da ake bata, don haka ne suka ƙudiri aniyar gudanar da bincike. Honorable Bashir Gora shine mataimakin shugaban kwamitin, ga kuma ƙarin bayani da ya yi wa Imam Sale.
Wannan ya ta'allaka da wani bincike na bayan fage da muka soma kafin mu gayyato ita hukumar karan kanta da shugabanninta domin su gurfana a gaban majalisa domin ba da gundarin bayani akan takamaiman ayyukan da suka yi na tsawon shekaru 10 da suka wuce, a adadin zunzurutun kuɗin da muka gani sama ga tiriliyan 1 da wani abu wanda aka kashe a wannan ma'aikatar domin samar da agajin gaugawa ga 'yan Najeriya. To idan ka bibiya duka Najeriya da jihohin Arewa da kuma jihohin Kudu wanda suke fama da harkan ambaliyan ruwa da kuma iftila'in 'yan ta'adda da kuma abubuwan da suka shafi agaji na gaugawa. Duka in ka bibiya, mun tattambayi wasu shugabannin irin wannan hukuma, wato State Emergency Management Agency na jihohi daban-daban, adadin yawan kayan da suke karɓa daga ita uwar hukumar da take nan Abuja headquarter, wato daga headquarter NEMA. Sun ka ga abubuwan da suka karɓa, ka tattara rahoton abubuwan da suka karɓa a shekarun da suka shuɗe, da ka tattara rahoton kuɗaɗen da kuma aka tura a ma'aikatar, za ga to kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. To akwai buƙatar a san menene, ina ne matsalar take. So
Amma wannan bincike naku ya fara ne tun lokacin da aka kafa hukumar nan ta NEMA ko kuwa daga wata shekara zuwa yanzu?
Mun ɗauka ne daga shekara 10, ma'ana shekaru na baya-baya kenan, saboda idan mun ce tun lokacin da aka kafa hukumar NEMA, ai an kashe kuɗi sun fi tiriliyan 2 da wani abu a wannan ma'aikatar kaɗai a NEMA, shekaru 17 da aka kafa wannan ita hukuma ɗin. Jin haushin yanda muka ga yanda kuɗaɗe maƙudai haka da suna an kashe su a wannan ma'aikatar. Bayanin ne aka tura domin su turo da wasu takardu wanda an na neman bayani wanda an na ɓangaren su, don mu haɗa da bayanin da muka nema daga ita CBN, babban bankin Najeriya, da kuma bayanin da muka nema daga ofishin shi Accountant General, wanda su ne suke tura musu duk adadin kuɗaɗen da suka yi amfani da su a shekarun da suka shuɗe.
Sun ba ku bayanin da kuka nema zuwa yanzu?
Za su bayar, dole ne za su bayar. Ai ba su da wani dalilin da ba su ba da bayani ba. Majalisa ai ta wuce nan.
To amma mukan ga hotunan jami'an hukumar nan suna rabawa mutane tallafi duk lokacin da aka ce wani ibtila'i ya faru, kila ko na ambaliya ko zaizayar ƙasa ko kuma abin da ya shafi bala'o'i dai haka iri-iri. Wannan bincike naku baka ganin watakila za a iya cewa ya saba abin da jama'a ke gani a zahiri?
Ai ba wai ba a rabawa ba ne, adadin abin da ya kamata a ce ya kai ga jama'an ne muke ganin bai kai a yawan adadin abin da ya kamata a ce ya kai. Misali, yanzu ana maganan a shekara hukumar da tana iya kashe naira biliyan 100. To ana maganan biliyan 100, ya kamata a ce ana iya fitar da ɗan Najeriya miliyan 10 ko miliyan 5 daga cikin wani hali na tallafin gaugawa.
Dan majalisar wakilan Najeriya kenan, Honorable Bashir Gora. To a nan kuma gwamnatin jihar Jigawar ce ta ce tana shirin haɗe tsarin karatun tsangaya da tsarin ilimin boko domin magance matsalar yaran da ba sa zuwa makaranta da almajirai masu barace-barace.
Don a sami ba su ilimi ingantacce na boko da gwargwaro da kuma sannan ilimin addini da suke. Sannan na biyu kuma a gina makarantun tsangaya guda uku, wato ɗaya a kowanne yankin sanata. To ita wani makaranta za a tsangaya model ce wadda ana yin gini ne kamar azuzuwa da kuma ɗakunan kwana na yara almajirai, sannan ana yin gidan malami wanda shi ne aron ma da yake da wannan tsangayar. Kuma bayan an gama an gina gidan malamin da gidan iyalinsa, sannan za a gina gidajen ɗakunan kwana, wato hostel na 'yan maza, sannan za a gina classrooms na maza a na karatu.
To sai a biyo mu a cikin shirin hantsi domin jin cikakken bayani. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 da saura kwata a Najeriya da Nijar. Wato 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To nan gaba a cikin shirin za ku ji ƙungiyar ƙwararrun likitoci ta Najeriya na nuna matuƙar damuwa dangane da zaizayar likitocinta zuwa ƙetare domin neman rayuwa mai inganci. To yanzu bari mu je Ghana, inda wani cece-kuce ya kauri a ƙasar bayan da shugaba Nana Akufo-Addo ya mayar da martani tare da suka ga tsohon shugaban ƙasar John Mahama dangane da zargin da tsohon shugaban ya yi cewa yawancin alƙalan da ke majalisar shari'a ta ƙasar suna da alaƙa da jam'iyya mai mulki ta NPP. Shugaba Akufo-Addo ya nuna matuƙar damuwa kan kalaman na Mahama, yana mai bayyana su a matsayin masu matuƙar haɗari ga ci gaban ƙasar. Ga wakilinmu Fahad Adam da ci gaban rahoton.
Lokacin da yake jawabi a wani taron lauyoyi na ƙasa na shekara-shekara da aka gudanar a birnin Takoradi, shugaban ƙasar ta Ghana Nana Akufo-Addo ya mayar da martani da nuna matuƙar damuwa da irin caccakar da tsohon shugaban ƙasar John Dramani Mahama ya yi masa na zargin cewa ya cika kotun kolin ƙasar da alƙalai masu alaƙa da jam'iyya mai mulki ta NPP. Sai dai Alhaji Naziru Muhammad, ɗaya daga cikin jami'an sadarwa na babbar jam'iyyar adawa ta NDC, ya ce tsohon shugaban ƙasar yana fafutuka ne don ganin demokradiyya ta tsaya cak da gindinta.
Abin da muke da shi za mu ce kan martanin da shugaban kasa ya mayar wa tsohon shugaban kasa kan irin zargin da ya yi wa shugaban kasa na nuna cewa alkalai duk baki ɗaya yana zaɓen waɗanda ya ga suna ra'ayi da shi na jam'iyya ya sa su aikin alkalai sabida su cimma burin idan an zo wata rana an same shi da laifi kaso ba shi wannan laifi. Cikin wannan martani ba mu ga inda ya iya ya tsaya dindindin ya nuna cewa wannan zarge da tsohon shugaban kasa ya masa ba haka nan ba ne. Sai dai kawai ya ce bai kamata tsohon shugaban kasa ya yi wannan magana ba. Saboda yau akwai hujjoji daban-daban na nuna cewa kowane fanni, kowane wuri suna sa mutanensu ne. Me zai kawo alkalai ko judiciary ba za su sa mutanensu ba? Babu wanda ke da wai zuciya ma ya iya ya yi wa wanga gwamnati magana kan cewa tana wani banna. Tsohon shugaban kasa John Dramani Mahama ya ci gaba da aiki, sai dai mu roki Allah, Allah ya kara masa ƙarfin gwiwa, mu ma mu taimaka masa don cimma burin demokradiyya, demokradiyya kuma ya tsaya.
A nasa ɓangaren kuwa, mai magana da yawun jam'iyya mai mulki ta NPP Alhaji Yusuf Fofana ya ce zargin da tsohon shugaban ƙasar ya yi ba shi da tushe balle makama.
Tsohon shugaban kasa John Dramani Mahama bai yi yadda ya kamata elder statesman ya yi ba. Ya bari mutane da dama ba su jadin maganan da ya yi ba. In ka duba Supreme Court judges da yake faɗi, mutanen da ke wurin, namban da ke wurin, namban ba ya fi ba ne. Kuma na biyu, shi mu tambaya da yake mulki as president of Ghana, shi ma haka ya park Supreme Court? Wato abin ashe haka yake ma ko da domin ka taba zama shugaban kasa. Wato su in ba su ba, bai kamata komai ya yi ba. Ba mu manta ba, kullum suna cikin wanga zargi. So shi mu haka, so shi na ce yana da ban mamaki, bai da ban mamaki wurin Ubangiji. Domin irin wannan hali ne muke zama da su cikin kasan ga. Wato in sun je court suka yi rashi ba daidai ba ne. Amma suka yi sa'a, wato kotun Ghana ne kotun da ya fi kowane court duniya.
Ana dai ci gaba da gwagwarmaya da kace na ce tsakanin manyan jam'iyyun siyasa biyu da suka yi fintikau a ƙasar Ghana, wato jam'iyyar NPP mai mulki da babbar jam'iyyar adawa ta NDC, yayin da masana ke cewa wannan cece kuce za ta ci gaba da yin kamari ne yayin da ake shirye-shiryen gudanar da zaɓen gama gari a shekara ta 2024. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To idan muka je jamhuriyar Nijar kuma, kamfanin Orano da ke haƙar uranium a yankin Agadas ya dakatar da aikin haƙo ƙarfen na uranium saboda yankewar wasu sinadarai. Sakataren ƙungiyar ƙwadago ta ma'aikatan ma'adinai Abbas Munkaila ya shaida BBC cewa Juyin mulki da aka yi a ƙasar ne ya haifar da matsalar da ake ciki a ƙasar na rashin shigar da sinadaran daga waje. Ga dai cikakkiyar tattaunawar su da Cima'ila Yusufu.
In mun saya mun yi lissafi mai zurhi, to an ce boda an rihe, to ta ina za a hita da shi? Wannan babban zance na mana. Don ka boda a rihe yake, kenan uranium da duk wani sauran kaya ba su hita sauran wannan ƙasashen waje. Saboda cikin container ake sa su a hauda su bisa talamomi su yi jeran juna.
Tirela tirela.
Tirela tirela, kun gani kenan babu hanya hitawa ma. Kamar a yi aka wani zance daban.
To ba iya hita da shi ta jirage?
A dama shi ba da jirage ake hita da shi ba. Abu ne mai yauni sosai. Lokacin da aka yi juyin mulki ya kasance ba abu ne wanda yake sananne ba. Mu kuma ai a kamfanonin nan akwai sinadarai wanda ana kawo su daga ƙasashen waje. Kan a kawo su, abun da ake cema command, sai an shirya takardu, sa'an nan a ba mai wannan wani kwangila ya kawo. To ba a samu damar yin haka nan ba. Kenan da aka yi juyin mulkin nan ya kasance wasu sinadarai ba mu da su a aje.
Kamar me da me?
Kamar dai sulfur, kamar dai nitrate da soude caustique, sa'an nan da pièce de rechange.
Kayan gyara.
Kayan gyara. Matsalan da ya kawo shine daga rana 4 na wannan wata, wannan sinadarai sun yanke. Kenan dole ne sai an saida aikin da ake yi da shi. Sa'an nan kuma da aka saida wannan aiki da shi, abun da muka yi muka ba da fuska shine a sai a yi gyaran injinoni, sa'an nan kuma wurin da ana tonon arzikin can ma a yi gyare-gyare, abun da ake cema maintenance da entretien. Kenan aiki ba ya tsaya ne kwata-kwata ba, ya jawo baya ne.
To me yasa shi sinadarin ya yanke?
To kamar yadda kowa ya sani ne, kasa ya shiga wani hali wanda kaya ba su shigowa daga waje. To shi nitrate ba mu da shi a nan kasanmu, sai an kawo su daga ƙasashen waje. To tun da frontier yana rihe, kenan ba za wannan kuma ya kasance ba mu da shi a waje, kenan dole ne wannan matsala ya shafe mu.
Kamar ragewar aikin ko tahiyar hawainiyar da kace aikin na yi, ta yaya ne ya shafi aikin gabaki ɗaya?
To kamar yadda zan kwatanta muku, mu kasa muke ɗauka, cikin kasa ne adda kwai wannan uranium cin, shi ne muke daukawa. To wannan sinadarin wannan da wanda ake kema nitrate, da shi muke explosive tarwasa kasa. To kasan nan dama duci ne, in ba a tarwasa shi ba a iya ɗauka shi, ko irin anjan da ke gare ka ba ka iya ɗauka shi da irin ba duk irin anjan ka, saboda wannan duci ne mai ƙarfi. To shi ne babu, kenan ko muna ganin shi ba mu iya ɗauka shi, shi ne abun da akwai. Sa'annan kuma ai wuri biyu ne gare mu, akwai inda ana tarwasa kasan nan, akwai kuma inda ana wanke wannan kasa.
Sakataren ƙungiyar ƙwadago ta ma'aikatan ma'adinai Abbas Munkaila kenan daga Jamhuriyar Nijar. To idan muka sake komawa Najeriya, ƙungiyar ƙwararrun likitoci ta Medical da Dental Consultant Association of Nigeria ta sanar da cewa sama da likitoci 500 ne suka bar aikin su kuma suka bar ƙasar zuwa ƙasashen waje a cikin ƙasa da shekaru 2. Lamarin da take cewa zai ɗauki akalla shekaru 10 nan gaba kafin a iya cike giɓin su. Ga Abdu Halilu ɗauke da ƙarin bayani a cikin rahotonsa.
Ƙungiyar ƙwararrun likitoci ta Najeriya ta yi wannan furuci ne lokacin taron da ta gudanar a Kano. Farfesa Muhammad Aminu Muhammad Gwarzo shine shugaban ƙungiyar, ga kuma ƙarin bayanin da ya mini game da girman matsalar.
Wannan matsala babba ce, tuntuni muna ta tunatar da gwamnati akan cewa a yi wani abu kafin abin ya kai makura. A babban taron da muka yi cewa ya kamata a fito domin jama'a su ma su san me ake ciki. Shekara ɗaya da rabi da ya wuce mun samu cewa kamar manyan likitoci a wannan ƙasa mutum 500 da ɗan wani abu wanda suka bar ƙasa. To kuma yanzu ka yi tunanin cewa daga shekara ɗaya da rabi da ya wuce zuwa yanzu zai iya yiwuwa a kusa ninkawa.
To ko menene dalilin ƙwararrun likitocin na barin ƙasa?
Dalilai suna da ɗan yawa waɗanda suke kawo wannan tafiya. Na ɗaya, akwai harkokin tsaro, har yanzu wasu daga cikin mambobinmu suna hannun masu garkuwa da mutane. Harkokin yadda ma'aikata ake gudanar da aiki na wajen koyo da koyarwa da waɗanda suke zama likitoci da kuma waɗanda suke neman ƙwarewa su ma su zama ƙwararrun likitoci, akwai buƙatar ya zama na an samar da kayan aiki da gine-gine da abubuwan da ake buƙata domin koyo da koyarwar nan. Kowa na san zai mamaki ya ji cewa likitan da ya ƙware yake koyar da wani ya zama likita, kuma sannan yake koyar da wani ya zama ƙwararren likita. Ya fi shekara 10 muna nusar da gwamnati akan wannan, amma har yanzu ba a fitar da takardar da za ta ce Dukkanin jami'o'i waɗanda suke da irin waɗannan likitoci ƙwararru, manyan likitoci, wasu sun yi shekara 10 suna farfesoshi, amma kuma ba a biyan su da tsarin albashi na likita.
Danjuma Ibrahim mai nazari ne game da abubuwan da ke wakana yau da kullum a Najeriya, ga abin da yake gani dalili.
Abin da ke faruwa gaba ɗaya shine yanayin tattalin arzikin ƙasa yadda yake taɓarɓarewa, kuma taɓarɓarewan shi yadda darajar kuɗin nan ke zubewa warwas, shi yasa duk wanda ke da abin da zai je waje ya sayar a guje zai fita zuwa neman ya sayar da shi, saboda zai samo kuɗi ƙalilan kuma waɗanda za su yi mishi daraja a gida. Aikin gaba ɗaya da likita zai yi, in ka ji albashin sai ranka ya ɓaci, kwatanta da cewa dala nawa ne zai kama. Likitan da ake magana akwai inda zai je aiki cikin awa 1 zai samu albashin da ake biyan shi na wata ɗaya a Najeriya ko awa 2. To kaga ko in yana da hali babu yadda za a iya tsaya.
Danjuma ya gabatar da shawara ga gwamnatin tarayya domin shawo kan matsalar.
To gwamnati dole ta dubi abin da za ta yi saboda muhimmancin kiwon lafiya. Dole ta tsaya ta dibi wannan abu da idon rahama, ta dubi irin kyautatawa da za ta yi ma likitocin nan saboda su iya tsayawa su kula da mutane. Yanzu ma yanayin da muke ciki ai kaga yanayin la haula wala quwwata in dai maganar kiwon lafiya ne a Najeriya.
Daga ɓangaren ƙungiyar likitocin ta Najeriya ga abin da Farfesa Muhammad Amin Muhammad Gwarzo ke kallo a matsayin mafita.
Abin da muke yi wa gwamnati nuni shine ya kamata su ɗauki matakai waɗanda yake zai sa waɗannan ƙwararrun likitoci ɗin da suke koyarwa ya zamana cewa an samar da tsaro, aikinsu ya daina zama cikin barazana, ya zamana cewa an sama musu kayan koyo da koyarwa, saboda mai in dai kana koyarwa kai ma ya kamata a ce kana ƙaro naka ilimi.
An dai shafe ɗumbin shekaru da ake fuskantar wannan matsala ta barin ƙasa da ƙwararrun likitoci ke yi a Najeriya. Abda Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To madalla, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni amma a taƙaice.
Yau ne za a buga wasa na shida-shida cikin rukuni a fafata neman shiga gasar cin kofin nahiyar Turai. Cikin tatabar zatar da za a buga a yammacin nan, Belgium da Estonia, Sweden da Austria, Romania da Kosovo, Isra'ila da Belarus da na Switzerland da Andorra. Sauran karawa ta hara da ta Malta da Arewacin Macedonia, Norway da Georgia, Spaniya da Cyprus da wanda Italiya da Ukraine za su yi tatabarza. A yau ne za a buga wasan sada zumunta tsakanin Scotland da Ingila Hampden Park. Karawa ce ta shekara sama da 150 da suke fuskantar juna a fannin taka leda bayan da suka fara wasan farko 1872. Tuni koci Gareth Southgate ya ce sau biyu yana hana Kyle Walker yi ritaya daga bugawa Ingila ta maula tun daga ranar da Faransa ta fitar da su a kwata final a kofin duniya da kuma shan kashi a wasan ƙarshe da Italiya ta lashe Euro 2020 a bugun penalty kuma a Wembley. Luis Rubiales ya ce yana fata yin ritaya da ya zai kara ƙarfafa zawarcin da Spaniya ke yi na haɗakar karɓar bakuncin gasar kofin duniya da rage so ta tare da Morocco da Portugal a 2030. A ƙarshen mako shugaban hukumar ƙwallon kafar Spaniya yadda ƙwallon mangwaro ya huta da kuda bayan matsi da aka saka masa sai ya sauka daga mukaminsa. Fitaccen ɗan jaridar Spaniya Gigin Balagi ya sanar da BBC cewar dole shugaban ya sauka bayan da kowa ya juya masa baya.
But the pressure was huge. He had the state prosecutor after him, he had the government.
Matsin ya yi yawa a kansa, ma shigar da ƙara na kansa, gwamnati, hukumar ƙwallon ƙafar Spaniya na hararar shi, hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta dakatar da shi tun kan nan wasu na ta duba yadda za a yi awon gaba da shi. Yau ne Kamaru za ta karɓi bakuncin Burundi a wasa na ƙarshe a rukuni na uku a fafata neman shiga gasar kofin nahiyar Afirka da za a 2024 a Ivory Coast. Ranar 9 ga watan Yuni Kamaru ta je ta ci Burundi ɗaya mai ban haushi. Sai dai Namibia ce ke jan ragama a rukuni na uku da maki 5 sai kamar mai maki 2 iri ɗaya da na Burundi ta ukun teburi.
To sai ku kasance da mu a cikin shirin hantsi domin jin cikakken labarin wasannin tare da Muhammad Abdu. To mun samu wasu saƙonni daga masu sauraro a shafinmu na Facebook dangane da labarin da muka wallafa na sabuwar gardama ta kaure tsakanin PDP da APC kan hukuncin kotun zaɓe. Inda Zulaihat Binta Haruna ke cewa don Allah ku bar mu mu ji da abin da yake damun mu. Sai Abdullahi Usaini Dukko da ke cewa to mu dai muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lafiya da ci gaba a Najeriya. Inda Bawa Masaka ke cewa duk Ku gama gardamar taku, wata rana sai labari. To duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana, Ahmad Wakili ya sada ni da ku, Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku tare mu nan da minti 30 a shirin na hantsi.